Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. Da a cikin shirin za ku ji cewa ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla mutane 254 ne aka kashe yayin da fiye da 1,000 suka jikkata a munanan hare-haren da Isra'ila ta kai wa ƙasar. Shugaba Trump ya tura tawagar masu tattaunawa zuwa Pakistan domin halartar tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin ƙasarsa da Iran. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa nan gaba kaɗan ne zai bayyana komawarsa jam'iyyar APC mai mulki ko a'a.
Dama muna kan gabar tattaunawa saboda gutsuri-tsoma da ta baibaye jam'iyyar mu ta PDP. Wala Allah da gangan ne ko tsautsayi ne, amma dai wato gizo-gizo ya shiga ciki.
Wasu ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da demokradiyya sun kafa wata sabuwar ƙungiya mai rajin dawo da mulkin demokradiyya a ƙasashen da ke yankin Sahel.
To mu burinmu shine mu yi gwagwarmaya domin dawowar demokrasiya, domin sojawa su shirya zaɓe, fararen fula su dawo iko, su kuma soja su koma filin daga yin yaƙi da ta'addanci, domin shine aikinsu.
Muna kuma tafe da labarin wasanni, amma yanzu ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Hukumar kare fararen hula ta Lebanon ta ce akalla mutane dubu wato mutum 254 ne suka mutu yayin da sama da 1,100 suka jikkata sakamakon mafi mummunan hare-hare da Isra'ila ta kai tun bayan sake barkewar yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. An kai hare-haren ne sa'o'i kaɗan bayan da Amurka da Iran suka sanar da tsagaita wuta na makonni 2.
We've had a family arrive after their home was
A cewar wata likitar ƙungiyar agaji ta MSF, sun karɓi iyalai da dama da suka garzayo asibiti ɗauke da munanan raunuka awanni kalilan bayan dawowarsu daga gudun neman tsira. Isra'ila dai ta dage cewa Lebanon bata cika yarjejeniyar tsagaita wutar ba, wani matsayi da shugaban Amurka Donald Trump ya goyi baya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wuraren Hezbollah kusan 100 cikin mintuna 10 kaɗai. Ƙungiyar Hezbollah ta ce tana da cikakkiyar 'yancin mayar da martani. Rundunar juyin juya halin Iran ta yi gargaɗi ga Isra'ila da Amurka cewa za ta ɗauki matakin da zai sa a yi nadama idan har-haren Isra'ila a Lebanon ba su tsaya ba. Kafofin watsa labaran ƙasar sun rawaito cewa an dakatar da zirga-zirgar dukkanin jiragen dakon mai ta mashigar Hormuz. Kasuwannin hannayen jari na duniya sun tashi yayin da farashin mai ya sauka bayan sanar da tsagaita wuta da kuma fatan buɗe mashigar ruwan.
There was also disagreement about the extent of the ceasefire, with
Wakilin BBC ya ce akwai rashin fahimtar juna kan yarjejeniyar tsagaita wutar, inda Isra'ila ta ki amincewa da buƙatar Pakistan na ta daina kai hare-hare kan Lebanon. Ƙasashen Saudiya da Kuwait da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce har yanzu suna fuskantar hare-hare daga Iran duk da tsagaita wutar. Fadar White House ta sanar da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya tura tawagar masu tattaunawa ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa JD Vance domin halartar tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da Iran.
The first round of those talks will take place on Saturday
A cewar mai magana da yawun fadar White House Karoline Leavitt, ana sa ran za a fara zagayen farko na tattaunawar a safiyar ranar Asabar a Islamabad, babban birnin Pakistan. Ta ce sharuɗan farko da Iran ta gabatar domin cimma yarjejeniyar an yi watsi da su, inda daga bisani Iran ɗin ta gabatar da wani sabon sharaɗin da ya fi karɓuwa. Tun da farko dai sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Iran ta amince da tsagaita wutan ne saboda matsin lamba. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani Ba'amurke ya amsa laifin kashe mata takwas tare da yasar da gawarwakinsu a tsibirin Long Island da ke kusa da birnin New York. Mutumin mai suna Rex Heuermann ya aikata kisan ne cikin shekaru 17 da suka gabata, lamarin da ke gaban 'yan sandan yankin sama da shekaru 10. An sake kaddamar da sabon bincike kan lamarin shekaru 4 da suka gabata kafin a kama shi a shekarar 2023. Yayin da ya bayyana a gaban kotu cikin nutsuwa, ya bayyana yadda ya kashe uku daga cikinsu ta hanyar shaƙa.
Sannan ya kuma amsa wani kisa na takwas wanda yana wato wanda baya cikin tuhumar farko da aka shigar a kansa. Akalla mutane uku ne suka mutu bayan wani gini da ake ginawa ya rushe a babban birnin Nairobi na Kenya. Mutane da dama sun jikkata yayin da jami'an agaji suka ceto mutane takwas daga ƙarƙashin baraguzan ginin. Har yanzu dai ba a san adadin mutanen da suka ɓace ba. Ana ci gaba da aikin ceto da bincike yayin da hukumomin ƙasar ke ƙoƙarin gano musabbabin rushewar ginin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, hukumomi a Lebanon sun ce akalla mutane 254 ne aka kashe yayin da fiye da 1,000 suka jikkata a munanan jerin hare-haren da Isra'ila ta kai wa ƙasar tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ilar da ƙungiyar Hezbollah. Hare-haren na zuwa ne sa'o'i bayan da Amurka da Iran suka sanar da tsagaita buɗe wuta na tsawon makonni 2. Ga rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan wurare kusan 100 na Hezbollah cikin mintuna 10. An ba da rahoton fashewar abubuwa a yankuna da rukunin gidaje a Beirut, Sidon da Tyre. Hezbollah ta ce tana da 'yancin mayar da martani. Isra'ila ta ce tana kai hari ga Hezbollah kuma yaƙi a nan bai ƙare ba. Rundunar kare juyin juya halin Iran ta ce za ta yi martani mai sa nadama idan ba a kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa Lebanon ba. Kamar yadda kafar yada labarai na ƙasar ta IRIB ta rawaito. Hare-haren Isra'ila a sassan Lebanon a yau Laraba sun kashe akalla mutum 99 tare da raunata sama da 700, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar lafiya ya shaidawa Reuters. Ya kuma ce likitoci 12 suna cikin waɗanda suka mutu a kudancin Lebanon.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa nan gaba kaɗan ne zai bayyana komawarsa jam'iyyar APC ko a'a. Wannan na zuwa ne bayan da tsohon sanatan Kano ta tsakiya ya gana da shugaba Tinubu game da ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar APC ya ziyarci tsohon gwamnan inda ya roƙe shi da ya shiga jam'iyyar wato ta APC. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Yayin da harkokin siyasa a sassan Najeriya ke ci gaba da ɗaukar hankali saboda sauya sheka da 'yan siyasa ke ci gaba da yi daga jam'iyyu daban-daban zuwa jam'iyya mai mulki, wasu kuma daga jam'iyya mai mulki zuwa wasu jam'iyyu. Ga alama shi ma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau na gab da tattara kayansa daga PDP zuwa jam'iyyar APC. 'Yan kwanaki bayan ganawar Malam Shekarau da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shugaban jam'iyyar APC Farfesa Nentawe ya ziyarci Shekarau ɗin inda ya roƙe shi da ya shiga jam'iyyar.
Na zo da kokon bara ne da tambaye su.
Na zo da kokon bara na tambaye su kuma na roƙe su su dawo jam'iyyar mu mu tafi tare. Na san ƙarfinsa da ƙoƙarinsa a siyasa. Shi yasa muka zo mu tuntuɓe shi ya dawo APC. Mun san ƙarfinsa kuma mun san yadda ya gyara Kano, kuma ba maganar kuɗi ba ce. A'a, saboda adalcinsa mutanen Kano suna son sa, shi yasa muke buƙatar mu kawo shi.
Mu jawo shi da kawo mutanen Kano mana da aljini.
A nasa jawabin, Malam Shekarau ya yaba wa shugaban jam'iyyar APC bisa yadda ya ziyarce shi, sannan ya ce dama suna laliban jam'iyyar da za su koma saboda yadda ya ce jam'iyyarsu ta PDP ta shiga rikici.
Wannan karamci da suka yi mana na wannan ziyara da suka kawo domin su tattauna ko su sanar da mu da sha'awarsu na a zo a yi tafiya tare da su. Wannan zuwan kan ma ka ce komai ya ishe mu girmamawa. Ka zo ne ka tadda mu abin nan da Bahaushe yake cewa za mu tatar da mu je mu. Dama muna kan gabar tattaunawa saboda gutsuri tsoma da ta baibaye jam'iyyar mu ta PDP. Wala Allah da gangan ne ko tsautsayi ne, amma dai wato gizo-gizo ya shiga ciki, kuma wannan ya sa tilan mun zauna kamar yadda in ciwo ya samu kowa zai zauna ka je a yi maka bincike meye ciwon kuma ka tafi.
Tafi neman magani. Katar da mu ne muna maganar neman magani yadda za mu warware wannan saƙa ta gizo-gizo.
Malam Shekarau ya ƙara da cewa nan gaba kaɗan zai bayyana shiga jam'iyyar APC ko a'a, inda ya shaidawa shugaban jam'iyyar APC cewa zai gana da 'yan majalisar shura, kuma a cewarsa duk shawarar da suka bayar da ita zai yi amfani. Da dama dai sun yi tsammanin a yau Malam Ibrahim Shekarau zai ayyana komawa jam'iyyar APC a hukumance, to amma al'amarin ya koma kawai ziyara tare da tattauna yadda za su dunkule a APC. Wata majiya ta tabbatar min da cewa tsohon gwamnan ya amince da komawa jam'iyyar APC tuntuni, kawai dai suna kammala tattaunawa ne akan wasu abubuwa da majiyar bata bayyana min ba. A ci gaba da sauyin shekarar da 'yan siyasar ke yi, shi ma wani tsohon gwamnan Kanan, Sanata Kabiru Gaya, ya sanar da fita daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC saboda abin da ya kira rashin tsaro da sukurkucewar al'amura a Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano ta ce ta kama wasu 'yan ƙasashen waje 20 waɗanda ake zargin sun shigo cikin ƙasar ba kan ƙa'ida ba. Ta ce a halin yanzu ta miƙa mutanen ga hukumar shige ta fice ta ƙasa domin a ci gaba da gudanar da bincike. SP Ibrahim Idris Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Kano, kuma ya min ƙarin bayani.
Bayanai muka samu daga mutane daga wannan yanki, wato wata unguwa ko yanki da ake kira Ɗanbare Bakan Lamba, nan ƙaramar hukumar Kumbotso ne a nan jihar Kano, cewa akwai waɗansu da suke gani mutane haka waɗanda ba su amince da su ba, kuma mutanen a yankin kenan ana ɗan ganin su suna fitowa, amma ba sa magana, ba sa iya jin harshen Hausa, har yaren ma harshen Ingilishi ba su iya magana da shi. Kuma da muka samu wannan bayanin daga mutanen wannan unguwa, sai jami'anmu suka je suka gayyaci waɗannan su mutane, muka kawo su babbar hedikwata ɗinmu a nan jihar Kano.
Kamar mutum nawa ne kuka kama?
E, mun kama mutane su 20 ne, mutum 12 daga cikinsu a 'yan asalin ƙasar Sudan ne, mutum shida 'yan asalin ƙasar Chadi, akwai mutum ɗaya ɗan jamhuriyar Kamaru, sai ɗaya daga ciki daga maƙociyarmu, wato jamhuriyar Nijar.
To, ko akwai wasu abubuwa da kuka kama su da su, alal misali kamar makamai haka?
A gaskiya ba mu kama su da makamai ba, a wato zuwa da muka yi gidan, amma dai mun sami su da wayoyi na hannu, phones guda 10. Mutum ɗaya kuma akwai wata shaida ce ta ɗan ƙasar Chadi, sai power bank abinda ake yake taimakawa wajen caja waya guda biyu. Kuma dai kakin san sha'ani shi irin wannan, dole idan ka samu waɗanda suke sun zo ba a san su ba, ba a san menene makasudin zuwansu ba, so dole bincike za a zurfafa a ci gaba da yi domin gano a sanin cewa menene aniyarsu da me suka zo da makamantansu. So mu bayan dai mun kama sun, mun ɗan yi bincike na farko na share fage, sai kuma muka danƙa su ga abokan aikinmu.
To me kuka gano a binciken farkon da kuka yi?
So abinda muka dai ɗan gano, magana ta gaskiya, shine mun kama su da waɗannan kayayyaki, wayoyi da na gaya da na abin nan ɗinsu, kuma wasunsu suna cewa wasu wai akan hanya suke, daga Nijar suke, za su wuce ƙasar Chadi.
Wato sun shigo ƙasar kenan ba tare da izini ba.
Eh, sun shigo gaskiya ba ta bakwai daga cikinsu duk matasa ne waɗanda shekarunsu daga 25, 28 haka, 30, ƙasa da ainihin haka.
SP Ibrahim Idris Abdullahi kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano. Da kuma agogo ke wato yanzu zan ce ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.